Da zuciya da jini daga ba su daina so. Kallon kike tsakanin nishaɗi sai ki mun iso. Ya zani bayyana maki sirri na ki bani so. Kin zama masoyiya, na ce habibiya, kin zama sarauniya. To ya shigen jiki ya hana ni na samu natsuwa. Matsayin ki zuciya ta na san bai misaltuwa. Dafi na san ki ya bi jiki ya zama garkuwa. Kin zama rayuwata, ni zani miki gata. Muna shige cikin yanayin da ba zan fice shi ba. So ya sakan zumuɗi ya sanya ni fargaba. Ki bani agaji kar ki sani na taka goro ba. Ta sa na faɗi kas, nasara ta so na yes. Ina ganin kamar so baya sa maza tsuma. Sai da na fara yi sai na san na shiga rigima. Akan ki za na ɗauki takobi rai na sallama. Ki bani tallafi sai na daina ƙorafi. So ya saka na zama abin tausayi cikin gari. Da na fito a kowane layi na ga ayari. Ana sakan idanu ba a yi mana uzuri. To mai kamar gyaɗa ka fasa ka samu ɗa. Ba za ni manta duk lamarin da ya zo gare ni ba. Wata rana na fito a gida sai na fara fargaba. Tun daga nesa sai na ga haske ya shigen gaba. Tamkar ya audiga sai zuci ta buga. Mai kyau na kwalliya na gani na shige a yanayi. Sai na je na sallama mata zuciya na ta kwaɗayi. Ta san abin da za ya hana ta ta dinga laulayi. Jiki ta mamaye ta saka ni waiwaye. Kallo guda ki kai mani sai kika shiga zuciya. Kika sa sinadarin soya bijini da jijiya. Kina da kyan jiki ba yake asalo na tafiya. Ba za ni bar ki ba, ki sani a gaba. A yanda na gani zuciyarki tana da shafuka. Ki taimaka ki bani guri ɗaya na yi mallaka. Makitawa zuciyar haka ne zan samu ɗaukaka. Na samu matsayi wasu ba su so a yi.